الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ويهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 31 ko? 30 daidai ne? To muna 30. Lalle ko kuma ɗai ko ga watan uku duk dai kuma wanne ne dai 30 dai to ga watan biyu, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447. Wannan kuma shine karatu na 31 a cikin wannan littafi Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith. Idan ba manta ba, mai darussa guda biyu. Darasin farko, alhidayatu min Allah ta'ala, muka ji cewa shari'a daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mun ji dalilan malam akan haka, ayoyin Alqur'ani. Gaba ta gaba muka ji alkhairu wa shar, dangane da alkhairi da sharri. Shin alkhairi da sharri Allah ne ya halicce su, ko akwai wani mai halittar sharri daban? To yau gaba ta ƙarshe a cikin wannan wanda suke makoma, wanda suke da makoma ɗaya, shine mashi'atullah. Jama'a, ganin damar Allah, Allah da ganin damarsa. Wallahi malam, sifar Allah ce yin yanda ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa kadhalika min mazhabi ahli sunnati wal jama'a, haka ya daga cikin mazhaba ta ahli sunna wal jama'a, anna Allah azza wa jal muridun li jami'i a'malil ibadi, shine wanda ya nufaci duk aikin da bayi suka yi da suke yi. Kalkarabi duk wani aiki da kaga bayi suka yi, wallahi Allah ne ya ga dama ba su su yi. Wannan aiki da bayi suke yi, khairuha wa sharruha, na alkhairi da na sharri, duk wani aiki da bayi suka yi, to Allah ne ya nufaci shi. Da na alkhairi da na sharri. Lam yu'min ahadun bihi illa bi mashi'atihi. Jama'a, duk duniya ba wani mutum da ya yi imani da Allah sai da Allah ya ga dama ya yi imani da shi sannan ya yi. Ashe ba ka da naka, kada ka ɗauka wayo, kana da wani wayo. Wallahi malam, in ka samu kanka a cikin imani musulmi ba, Allah ne ya ga dama ka zama musulmi. Da Allah ya tashi ganin dama, kun san kuma Allah na da tsare-tsaren shi. In ya ga dama abu, yana da hanyar da yake bi ya tsara shi ya tabbata. Mu a nan Najeriya, da Allah ya kaddara mana sai muka zama kashi biyu inda ake shigowa. Akwai ta ɓangaren Sahara, akwai ta ɓangaren ruwa. Da 'yan mission suka tashi shigowa, Turawa, wajen yaɗa addini na Christianity, ba su samu sa'ar haka ba sai ta hanyar mi ruwa suka shigo, mi jiragen ruwa suka isko 'yan kudu suka riddatar da su. Kafin su gama su kawo nan, mu kuma sai Allah ta'ala sa ta hanyar 'yan kasuwa suka bullo ta nan. 'Yan kasuwa sai suka shigo mana da mi mu kuma addinin musulunci ta nan. Da yake Allah ya tsara mu yayi musulmi, ganin damar shi ne.
Mu kuma mun gode wa Allah akan haka. Ba wani abu da zamu kalla kuma yanzu a duniyar nan, wallahi al'azim, abinda Allah ya yi muna, wannan tsari da ya muna yin musulmi, fatan mu kawai Allah ya ɗauki mu muna musulmi kawai. Amma mun gode wa Allah akan haka. Ba wani abu da ƴan kudu suka fi mu, sai in baka san abin da ka kai ba, ka lissafa wani abu ka ce ɗan kudu ya fi ka. Wallahi malam, baka san abin da ka kai ba, kuma ka yi wa Allah butulci, sunanka babban butulu. Don babu ni'ima mafi girma da Allah zai ma bawa in yana so ne kamar yayi shi musulmi. In yayi maka wannan, to dukkan ta batun komi malam, ta batun komi. Kullum ka buɗe ido kalli wannan ni'ima, ita ce matakin farko za ka fara kalla ga Allah. Duk wani abu da ka rasa, fara kallon wannan. Wallahi malam, baka isa kuma ka shigar da kanka wannan ba, ka zama musulmi sai da izinin Allah. Ba wani kuri da za ka yi, Allah ne ganin damarsa yasa ka zama mai musulmi. Ina wani abu da ya rage ma? Haka muke rayuwa. Sai ɗan adam ya tashi ya wayi gari, ga idanuwansa biyu yana gani kar, ko ga numfashi yana shaƙa, lafiyansa lau ma, yana iya tafiya da ƙafafu, wai ya hangi wani abu wai da ya rasa, har wannan abun ya hana shi ganin ni'imar da Allah ya yi mai, ballantana ya gode mai. Wani ai da kuka waye gari da shi bai gani, kai ka gani. Wani wallahi bai iya tashi tsaye, tunda Allah shi bai taba iya tashi tsaye ba, bai bashi ma ƙafafuwan tashi tsaye ba. Wani bai taɓa magana ba, kuma kun waye gari da shi. Tun me yasa ka ji kamar Allah bai maka komai ba? Kai dawo, ka yadda wancan da ya tashi bai gani, duk abin da kake buƙata na duniyar nan a baka, kai ma ka dawo baka gani, zaka yadda? Gaba zaka yadda ba. Shaiɗan baya bari mu gano ni'imomin Allah, ga sunan wanda in ta'uddu ni'matallahi, jama'a, wallahi la tuhsuha. Bala in ka waye gari ga kana gani, lafiyanka kalau, ga Allah baka lahiya, mance, kada ka taba ganin Allah subhanahu wata'ala bai raga ma ba. Wallahi malam, bari ya tara duba na ƙasa da kai dai. To jama'a, kun gani ko? Ba wanda ya isa yi imani da Allah. Wannan manzanni fa, ka faro daga can duk duniya kaf, don duk wanda ka gashi da wata fadala, zaɓe ne na Allah, ba wani wai cancanta. Kai dai ka ci gaba da godiya da Allah ya ka musulmi, ka ci gaba da godiyar ma ya barka cikin musulunci, kamar da manzon Allah haka ya rayu. Walam yakfur ahadun, kuma jama'a, gaba ta biyu, ba wani mutum da kaga ya kafirta illa bi mashi'atihi, wallahi sai da ganin damar Allah, ikon Allah. Jama'a, mun ji wannan ko? In ko kana ganin ba ganin damar Allah bane, akwai wani abu a ƙasa daban, to ka sani yanzu ka samu wani wanda ya fi ƙarfin Allah ne. Mu bayi muna da mashi'a, ‘yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana da mashi'a, wallahi. Amma in mashi'ar Allah, mashi'ar mu ta ci karo da mashi'ar Allah, sai ta mu ta ruguje, ta Allah kuma mi ta tabbata. Kuma duk duniya, tun daga mala'iku da annabawa da manzanni, wallahi haka ake. Abinda Allah ya ga dama shi yake faruwa, yayi wannan musulmi, yayi wannan kafiri. Amma ka sani, wannan zunzurutun ilimi ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san wanda ya cancanci ya zama musulmi. Kuma duk wannan, duk duniya ba wanda adda wannan ilimi in ba Allah ba. Shi yasa a manzannin ma har suke roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da wani, kuma Allah ya ƙi. Saboda shi da wannan ilimi, ya san wanda ya cancanci ya zama musulmi, ya san wanda ya cancanci ya zama mumini, ya san wanda ya cancanci ya zama kafiri.
Zunzurutun ilimi ne wanda mu sai abu ya bayyana sai mu fara wasu maganganu. Ko guda nawa Bahaushe zai ga wani mutum ya yi wani abu, ko gurgu ko makaho, sai ya ce, "Kai, akwai abin da Allah ya gani ya yi wannan makaho." Mu kaga mu bayi kenan, muna da ɗan irin wannan sign ɗin da muke amfani da shi ma wajen ganin irin waɗannan abubuwa. Ko kuma in hankuri ne, akwai wanda ya kai Allah, malam, hankuri da adalci, akwai wanda ya kai Allah. Ni na san yau akwai mutanen da inda hannunka mutuwa take, wallahi kashe su za ka yi. Ko shi yasa Allah ya bari a hannun kowa ba, saboda shi a adili, kuma ga shi mai haƙuri, ga adalci, ga haƙuri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, ga zunzurutun ilimi haɗe da mashi'a. Malam, kada ka ga wani abu ko ya yake ka ɗauka cewa wai akwai wanda ya yi shi banda Allah. Sharri ne, alkhairi ne, ba wannan. Walau sha'a, jama'a, da Allah ya so, la ja'ala nasa ummatan wahida, da fa ya mai da mutane duk su zama mi ɗaya. Wannan ko cikin imani ko cikin lahiya. Annabi Adam, ai da Allah ya nuna mai halittu duka, ya ga mu duka kaf, ya ga kowa, sai ya ga wani gurgu, wani makaho, wani mai lahiya, wani a'a. Sai da tambayi Allah, "Ya Rabbi, lima la sawaita bainahum?" Ko don me baka daidaita tsakaninsu ba, kowa ya zama mai lahiya? Kuma Allah ba shi labarin don a gode min. Jama'a, in ka tashi da safe don baka karya baka da kwabo, kana hitowa kaga wani yana jan gindi, sai ka gode wa Allah. Shi ma akwai abin da Allah zai mai ya gani a ƙasa kuma ya gode wa Allah akan haka. Jama'a, duk duniya kaf Allah kaɗai ake ma godiya ta ƙarshe, wadda ba ta da iyaka, babu kuma ranar ƙarewarta. Ko? Menene a duniya za ka gani wanda ba za ka gode wa Allah ba, kai musulmi? Ba mu gan shi ba. Shi yasa manzon Allah idan wani abu na sharri ya same shi sai ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Kaga na sharri kenan. In na alkhairi ne, "Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat." Wannan ladabi, ka gani, ba inda annabi ya kautar wa Allah wani abu. Sai dai annaba su yi magana don ladabi ga Allah. Jama'a, mun gani ko? Wa qala ta'ala, sai malam ya ce, "Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum." Allah da kai ne yake faɗi, ya ce da mahaliccinka ya so, kai Muhammadu Rasulullah, wallahi da duk wanda yake ban ƙasa yayi imani. Kuma ya ce jami'an, duka. Ashe shine bai so ba ko? Kamar wa Allah komi nashi yanda yake. Ba mai hankali ko ƙwayar zarra da zai iya ƙaddaro zalunci a cikin ayyukan Allah, saboda ya san cewa duk abin da a duniya da duniya da kowa da komi nashi ne. Sannan ga zunzurutun ilimi, ya san wanda ya cancanci ya zama na ƙwarai. Wallahi in ka ga ɗabi'ar wani murɗe, malam, sai ka yi mamakin da baka tsammani. To Allah cikakken ilimi yake da shi. Ga mashi'a, Allah adda mashi'a, duk wani mai wata mashi'a in ta ci karo da mashi'ar Allah sai tashi ta ruguje. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Zaman mu nan ma wallahi shi ya ga dama, da ba za mu yi ba. Mu zo nan shi ya so, in bai so wallahi ba ma zuwa.
Kana so ka zo kuma ya hana ka, ya kawo maka wani abu da zai hana ka. Jama'a, kun gani ko? Allah da kai ne ya faɗi ko yake gaya manzansa, ai da mahaliccinka ya so, da duk wanda yake ban ƙasa sun yi imani duka. Amma ka gani, walau sha'a Allah yu'sa ma khalaqa Iblis. Wala ya ce da Allah subhanahu wataala bai so a saba mai ba, da bai halicci mi shedan ba. Ka kai ma wannan abun mahanga daban-daban na yin shedan da Allah ya yi subhanahu wataala. Allah bai so a saba mai fa, ya hana ko? Amma gashi yayi shedan. Shedan bai da aiki sai takara da Allah. Shi yasa malamai suka ce shedan bai da wani abu da yake so, bai da nashi, kuma bai da wani abu da baya so. A'a, shi yanda yake, duk abin da Allah yake so to bai so, duk abin da Allah bai so shi kuma shi yake so kawai. Shedan ba, ai ka kalli yanda al'amari ya kasance tsakanin shi da Annabi Adam ko? Dukansu ba wanda Allah bai tambaya ba laifin da ya yi ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi shedan da ya saba ko? Da ya ce ya yi sujada ko? Sai da tambayi, ma mana'aka Allah tasjuda ko liman khalaqatu bi yadayya ko idh amartuka liman khalaqatu mi yadai, wa hana kan sujada ga wanda na halicce shi da hannaye na? Da tashi kafa ma Allah hujja sai ce ana khairun minhu. Yanzu Allah yake ba labari shi ana khairun minhu saboda khalaqatani wa khalaqatahu min tin. Annabi Adam da yayi laifin da ya ci bishiya aka saukar da shi, sai ya itirafi da zunubinsa ko? Shi ko shedan da ya tashi sai ya kafa wa Allah hujja da mi? Da kaddara. Rabbi bima aghwaytani. Eh, ko ji hujja shedan da yasa sai ya hallaka mu duka, wai saboda Allah, saboda hallakar da ni da kai. Ashe ce la ughwiyannahum. Dama fa ya samu ga Allah subhanahu wataala ya bashi. Kaga shi ya kafa da mi? Da kaddara. Wai me hujjar shi? Saboda Allah ya batar da shi. Dan ka sani ba a kafa mu hujja Allah da bata. Ka ce ai Allah kai ne baka so in imani ba, ai baka isa ba. Shi Allah ya gwada ma hanya mai kyau da mara kyau, ko ba haka ba? Na san ku dan adam ya maka haka ƙyale ka zai yi ko? Wallahi malam, ya ce ma to ga wannan mai kyau, ga wannan mara kyau, in ka bi na akwai matsala, wannan irce Allah lafiya, ka tashi sai ka bi mara kyau, ka haɗu da bala'i, ka yoyo ka ce yayi laihi. Haka fa Allah subhanahu wata'ala yayi mana. To suna ta kafa hujja da kaddarori ire-iren wayannan. Ko ce law sha Allahu ma asharakana, da Allah su ba za mu shirka ba. Eh, kawai wala aba'una wala haramna min shay. Duk dai an samu ire-iren waɗannan da sun kai ta cin karo, suna ta gigiwa, suna ta kai hari ga kaddara. Shedan shi ko cewa rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Kaga ya kafa hujja da mi? Da kaddara. Amma annabi Adam fa qala da shi da Hawwa'u, rabbana me zalamna anfusana wa in lam taghfir lana Wa tarhamna lanakunanna. Wasu ce Allah ai kai ka ban muka ci bishiya aka wurgo mu ba, mun zalunci kanmu. Wallahi ko lahira kuma haka za a tafi. Ba wani hujja za ka kafa ma Allah subhanahu wataala da cewa shi adda iko da komai, ya ɓadda kai shi ya ga dama. Da wannan mashi'ar da kake ji, ilimi ne zunzurutu, ya san wanda ya kamata ya ɓace, ya san wanda ya kamata ya shiga wuta har abada, ya san wanda ya kamata ya shiga wuta ya fita, wanda za a yi mashi discipline, duk ya sani subhanahu wataala. Ko ba ka kafa mishi hujja, ba za ka tambaye shi ba. Mala ya ce fakfurul kafirin wa imanul mu'minin, kafircin kafirai da imanin muminai, wa ilhadil mulhidin, da mulhidancin mulhidai, wa tauhidul muwahhidin, da tauhidin masu tauhidi, wa da'atul mudi'in, da da'ar masu da'a, wa ma'asiyatul asi, da sabon Allah na masu sabon Allah, kulluha bi qada'ihi azza wa jalla. Jama'a, wa qadarihi, dukkan wayannan hukuncin Allah ne, shi hukunta wallahi duk su yi haka, kuma shi ya kaddara, shi ya tsara abun haka, haka za a yi. Saboda Allah baka da dole. Annabawa sun fi mu wayewa akan wannan, cewa Allah baya da dole. Yasa har aje lahira cikin tsoron shi suke ji, don bai da dole, yanda ya ga dama yayi. Duk duniya in Allah ya haɗa mu, duk yanda muka yi mai biyayya, ya haɗa mu kaf ya zuba mu wuta, wallahi ba a kaddaro zalunci a cikin ayyukan Allah, don shi adda kowa da komi. Ka fahimci Allah a haka, kada kai ta kaddare kaddare shi ɗaya ya jefa maka shubha, don an samu wasu ‘yan kadariya suka shigo cikin nan suka ɓace, suka kasa iya haɗa wai ƙadar da kuma al'adal. Suka ce ya za mu haɗa alƙadaru wal adal su yi tafiya tare? Ba zai yi ba. A ce wai duk abin da ya faru Allah shi ya ƙaddara shi, har ka zama kafiri ka shiga wuta ka tabbata Allah ya ƙaddara, sannan kuma mu ce kuma Allah nan har yau adili ne, ba mu iya haɗawa. Sai suka ɓace. ‘Yan kadariya da wasu ɓangaren mutazilawa, kai har wasu daga cikin khawarijawa da ‘yan shi'a, duk sai suka shiga cikin wannan mugun group, sun kai ta wasa da ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Har ‘yan kadariya sai da suka ce dole ne idan mutum ya yi wa Allah ɗa'a, dole ya saba wa Allah, dole dole sai Allah ya sa shi wuta. Kuma in mutum ya yi wa Allah ɗa'a, dole dole sai Allah ya ba shi lada. A rashin sanin Allah ba. Ga annabi na cewa shi ma sai da Allah ya lulluɓe shi da rahama sannan ya tsira. To balle mu ya ku bayi. Shi yasa wasu za su yi ta wasu abubuwa sai su ta baka mamaki, amma in ka kalli yanda addinin Allah yake, ko baka san laifin da mutum ya yi ba, baka san laifin da ya ci tsakanin shi da Allah, Allah ya rufe zuciyar shi ba, ba zai taɓa faɗin daidai ba sai sharri. Kuma kullum rayuwar shi haka zai tafiya da ita, sharri, sharri, sharri. Yanzu ku duba yaron nan Abul Fatahi na Bauchi, ko? Ai in dai a ce yau a wannan duniya ka ga mutum wanda ya haɗa wasu abubuwan na rukunan hallaka, ga rashin hankali, ko ga mugun mugun ƙarya a cikin addinin Allah, ga mugunyan mummunan manufa. Don inda za ka gane kuma wani abun mamaki, waɗanda suke tare da shi irin su Ado Musa da Junaidu, wani abun da yake yi duk ɗaya ne. Saboda mi akwai abin da ya kamata su yi magana ko da daga su sai shi, amma sun yadda. Don na ga wani rubutu dogo da Ado Musa ya yi shekaran jiya, abun mamaki. Abul Fatahi ne ya je Ghana. Wallahi tallahi ba abin da ya je zuba Ghana daga ƙarya sai jahilci. Yayi sati guda ya dawo.
A ciki sai yake cewa ku a cikin Jawahirul Ma'ani babu inda aka yi amfani da kalmar tafdulu, cewa wai ga Salatul Fati tafdulu min alquran ko afdalu bi sigati tafdil. Yace duk ya tunkari Ahlus sunna, ya kalubanci Ahlus sunna kaf a kawo. Kuma wallahi ba wuri ɗaya ba, duk akwai a ciki. Ni mamaki na ji, sai da na kuma na sake dubawa in gani ko ido na ne, don abin zai baka mamaki wallahi wannan magana da yayi kuma gaban jahilai kuma suka yi kabbara. Sannan sai ya ɗauko kuma Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyyah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya haska saboda jahilai ne gabanai, dai mahaukaci gaban jahilai kenan. Sai ce to da kuka ce muna arna, to ga baƙin arne nan Ibnu Taymiyyah. Saboda mi? Saboda shine ya ce ga wani zikiri ko afdalu min qira'atul Qur'an. Ni dai ban ji ya karanta ba, ni dai kawai na ga nuna ya ce gashi nan a cikin Majmu'ul Fatawa. Mun kaje mun kai ta bincike. Wato abinda zai ba ku mamaki malam, wallahi ina rantse muku da Allah, magana ce Ibnu Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, gaskiya ne. Da yayi topic din shi Ibnu Taymiyyah, farkon gabar abin da ya ce, duk duniya babu wani zikiri da manzon Allah zo da shi kamar karatun Alqur'ani. Kaga yanzu kai da zaka shiga cikin maganar shi, sai dai in ka kasa fahimtar maganar shi ko yanzu shin wai a taƙaice Ibnu Taymiyyah ya zo ce mana ga wani zikiri da yafi Alqur'ani, sai mu bi shi don kawai Ibnu Taymiyyah ne sai mu yadda? Ka ɗauka mu irin ka ne? To amma kowane irin mutum ka faɗi gaskiya akan shi ko abu gashi rubuce kuma gashi nan gidan kowa. Me yasa za ka yi ƙaryar da kowa ya san ƙarya ce don biyan buƙatar ka, kuma ka tara jahilai gaban ka, ka ci amanar su? Kuma wallahi in ba don jahilan ba sai a baka ka ci tafiya haka. Amma saboda waɗannan da ya tara ya musu ƙaryar, ɗan uwa, shi yasa zo mana dole mu yi magana ba yanda muka iya. Ba zagi ba ne fa, ko ba mu zagi kowa ba ƴan uwa, ba mu kafirta kowa ba. Wani ne yayi ƙarya muka ce yayi ƙarya, kuma gashi nan rubuce. Ibnu Taymiyyah bayan yayi wannan gaba sai ya shiga wajen tafsili, ya ji tafasili don mutane su gane. Daga ciki ya ce mutumin da ya yi ruku'i, jama'a kun san annabi ya hana karatun Qur'ani a cikin ruku'i ko? Sai ya ce to nan ne ya kai zikirin da manzon Allah ya ce subhana rabbiyal azim, sai ce afdalu min qira'atil Qur'an. Kaji wannan minahikin yaro sai riƙe wannan gaba, wai sai je ga wa jahilai, ya ce ga Ibnu Taymiyyah shine bakin arni don ya ce mi ga wani zikiri afdalu min qira'atil Qur'an. Mu muna faɗi Ado Musa da ya zo, ban san ko shi ba ne, amma dai abin da gani an rubuta Ado Musa da dogon rubutu a ƙasa, fans nashi ne, shine Allahu a'lam. Sai ya ce to yanzu ta faru ta ƙare tsakaninmu da ku ƴan Wahabiyya, ƴan Izala, Ahlus Sunna, Salafawa, abinda kuke ta kafirta mu akai ne, to yau gashi shi ma Ibnu Taymiyyah ya faɗa. To ko dai jahilci ko mugu mugu mummunan manufa, amma ban san jahilci zai sa kai haka ba. Abul Fatahi da ya sake koma ɗauko menene sifatu salatin nabi, abun mamaki da gashi nan gidan kowa, wai shi ma nan ne ga Albani, ba a ja maye mayan malamai, shi ma ga Albani ya ce ga wani zikiri har da Salatul Fati ma wai duk tafi salatul Ibrahimiyya. Ikon Allah, yayi walawala ya shiga wata gaba ya ciro Ibnu Taymiyyah, Nasiruddin Albani fa la ya kai to magana yake yana faɗin waɗanda suka ce kaza, waɗanda sun ce kaza, kafin ya zo ya tashi ya shiga ciki ya samu da ta yi mai ya faɗi kuma ya wurga mutane, kuma aka ɗauka duniya. Ya yarda ya shiga kabari da wannan. Na farko wanda ya masharrin na yana kabari, wa zai yahe ma? To haka ake addini. Yanzu ire-iren waɗannan mutane su shigo su barkata addinin mutane. Yanzu in kai magana sai a ce ka kafirta su, wai kuma ka zage su. Yanzu sai mu yi shiru? Eh, mu yi shiru? Shi yayi zagi, ku ko ba zagi muka yi ba ko? Bayanar da abin da ake gaskiya muka yi. Saura wani ya je ya ce kuma mun ce musu kafirai. Eh.
Amma kam yin shiru akan wannan addini ga wanda ya jangwalo shi, wallahi tallahi ƙarya ne, sai dai in ba ma yin numfashi. Wannan kam kaga Allah subhanahu wataala shi da kaya ne. Amma mu abin da muka sani, manzon Allah cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk duniya akwai munkari da ke yawo a ban ƙasa yanzu wannan zamani kamar Abul Fatahi? Ni ban taɓa ganin shi ba, sai baka san waye ba ko baka san addini ba. Ga shagwaba, mugu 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 mulhidin batijjani wannan yaro, ga shagwaba, baya tsoron Allah ko na saƙon. Wallahi tallahi baya tsoron Allah ko kaɗan. Zai baka mamaki in yayi magana. To yanzu ire-iren waɗannan mutane sun kuno musulunci wuta, shikenan ba su da abin da suke so su yaƙa a duniya banda sunnar Manzon Allah. Kai kuma abin da kake kai kayi shirunka, baka ce komi ba a kansu, ko ba ruwanka, tunda ba gidanka aka taɓa ba. Ba duk duniya wanda zai ga an zo da bulldozer za a rushe mai gida yayi shiru, wallahi bai yarda, sai abin da ya fi ƙarfi ne. Amma musulunci ga wani ya zo shi baya da manufa banda darkake addini, daga yayi ƙarya, yayi ma magabata ƙarya, kuma ƙaryar da inda ma za ka yi ƙaryar da ba a zuwa a gani, sai ka yi ƙarya ga ta rubuce, ka yi ƙarya ya ɓatar da ku. Wanda ya zo nuna muku ba nan ne hanya ba, ɓad da ku zai yi, wallahi wuta zaye da ku, ga hanyar gaskiya nan. Sai ku dawo kuma wai za ku kai ƙarar shi wajen SS, ya kafirta ku. Wa muka kafirta? Ba wanda muka kafirta, ko ba muka zaga, ba wanda muka zaga. In dai wannan ne, wannan shine zagi kai a gurinka, ko wani ya ɓata musulunci a tare shi a ce ba haka ba ne, kai wannan shine zagi a gurinka, ko saboda baka san abin da kaka yi ba. To yanzu ya za mu yi da Allah in muka je lahira? Ya ce wala yantiqu anil hawa, cewa da annabi in huwa illa wahayin yuha, duk abin da kuka ji ya faɗi muka ce ya faɗi, wahayi muka yi masa. To shi kuma manzon sai ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, da ƙarfi gwamnati ya kamata ta taka musu mulki ai. Fa in lam yastadi, in ba za ka iya ba, kai ba gwamnati ba ne, fa bi lisanihi, kai magana, in yayi ƙarya ka ce yayi ƙarya. Ko yanzu mutumin da ya zo ya ce ya haɗu da annabi, duk wannan sharrin da muka samu kanmu a ciki, ba wanda adda wannan laihin sai Tijjani, da ya je maholkin shi na banza, ya zo ya tara mutane musu ƙarya, ya ce gashi nan ya haɗu da annabi ya bashi wani salati. Muka ce wannan Tijjanin ƙarya wace ya yi. Wannan zagi ne jama'a? Ƙarya ce ga da gaske. Kuma haka duk inda za a kai mu duniya buɗe za mu ce ga abin da ya faɗi kuma ƙarya yi. Duk duniya in akwai wanda ya kamata ya haɗu da annabi bayan yaron, don na ji Abul Fatah yana wannan magana, wai ana ta ruwaya, ana yayi maganganun banza, ya rikice, ya zama mahaukaci, ya zama dabba ba tare da ya sani ba. Abun mamaki, ga Aisha radiyallahu anha, shekara 18 manzon Allah ya rasu ya batta. Jama'a, ba ta taɓa haɗuwa da shi ba. Ga rikita rikita ta faru tsakanin mi sahabbai, duk annabin tun yana kwance ba a binne shi ba, ba wanda ya yi ƙarya ya haɗu da shi. Yanzu duk duniya akwai wanda kamata ya haɗu da annabi, akwai kamar sahabban annabi? Jama'a ku duba, wallahi da manzon Allah ya rasu an yi saɓani sun kai guda shida ko sama da haka. Saɓanin farko, wasu suka ce bai rasu ba, kuma daga ciki akwai Sayyidina Umar, ko sai Sayyidina Abubakar ya zo. Shi yanzu tun a lokacin in akwai wanda ya kamata ya haɗu da annabi su gane gaskiya su warware, akwai irin sahabbai. Amma sai da Abubakar shiga ya ɗakin yarsa Aisha, ya buɗa shi da kyau ya gani. Kai wallahi tun kafin manzon Allah ya rasu, Abbas ya ce masa Sayyidina Ali, na ga alamar mutuwa irin wanda nake gani ga Banu Hashim gaba ɗaya. In akwai wata buƙata gare ka kai Sayyidina Ali wajen manzon Allah, wallahi je ka tambaye shi, ya tabbatar rasuwa zai yi. Kuma sai da Abubakar ya buɗe mayafin da yake kwance ya gani ya ɗakin Aisha, sai da ya sumbace shi, sai ya rufe, ya gane. Ya ce ka yi ƙamshi ya Rasulallah, kana raye, bayan ka rasu ma ka yi ƙamshi. Ko? Yana fitowa sai na Umar ya Rikita al'umman masallaci kaf, ya ce bai ma yadda wani ya ce manzon Allah ya rasu, ai akwai sauran aiki, akwai sauran. Kuma wata aya fassara akan haka, yana zuwa sai ce wa ma Muhammadun illa rasulun, bi sai na Abubakar, qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila ko in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi. Ya fa kawo ya isar, kuma Allah zai tambaye shi ka isar, ka isar. Ku kuma da aka kawo ma, wallahi kuma za a tambaye ku, ku yi ta kanku, shi ya isar, ya gama nashi aiki ne. Yanzu don Allah jama'a, ga hankali, in akwai wanda ya kamata ya haɗu da manzon Allah ya warware mana wannan matsala, akwai irin su sahabbai? Ba a yi wannan ƙaryar ba. Kai har wanka fa da aka yi saɓani, manzon Allah wanka da kayan shi koko shi ma a cire mashi yadda ake ma kowa. Kuma wallahi manzon Allah yana kwance gashi gaban su, ba wanda ya ce ga yadda za a yi. Nasosan dai wa in tanaza'tum fi shay'in da Allah ya dora mu'minai akai, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, duk haka an kai tai kai wallahi har kabari, wani irin kabari za a gina manzon Allah? Wasu suka ce ayi lahadu, wasu suka ce ayi shaku, aka rasa yadda za a yi. Ga manzon Allah kwance, bai tashi ya gaya musu ga yadda za a yi ba. Malam, yanzu akwai wani shi Tijjani ya su sai na Abubakar ne? Ah, to ka gani, me yasa ba za ku yarda a faɗi gaskiya ba ne? Ku yi hankuri a faɗi gaskiyar, shikenan. Ko ba ta maka daɗi ba, ka je ba ta ma daɗi ba, amma ka yi hankuri a faɗi gaskiyar. Eh, wallahi sai suka ce to bari abinda za mu yi, mu aika wanda zai mu aika mutum biyu, kai ka je ka kira mana mai lahadu, kai ka je ka kira mana mai shaƙo, Allah ya zaɓa mana. Sai Allah ya sa mai lahadu ya riga zuwa, shikenan sai aka yi manzon Allah lahadu aka binne shi, sallallahu alaihi wa sallam. Kai wallahi sai da ansara suka ce kai yanzu tunda manzon Allah ya rasu, minkum amirun wa minna, shugabanci sai dai a raba, kuna da ku kun cancanta, mun cancanta. Suka koma gefe suka taru a wani fili na Banu Thaqif. Ana cikin yi ma manzon Allah shiri da za a binne shi, aka zo sai na Umar da wannan magana cewa ga halin da ake ciki, shi kuma yana waje, sai na Abubakar na cikin ɗaki. To ga halin da ake ciki fa, eh, kaji Banu Ansarawa kaf sun juya baya, sun ce su wannan mulki sai dai araba, ba sai da a ce wani shugaba cikin ku. To Sayyidina Umar ya ce a je ɗakin Aisha a kira mai Abubakar. Da aka zo hayar damuwa, ya hito na faɗa, kai Umar baka ga aikin da nake ba, na shagaltu da shirya manzon Allah. Ya ce amrul jalal ya Abubakar, ya ce babban al'amari ne. Duk manzon Allah yana kwance, ƴan uwa, ba wani da zai zagaya ya ce na haɗu da shi ya ce ayi kaza. Abun mamaki, in ba ka da ilimi, ba ka da hankali, eh, ba shi yasa Allah ya samu hankali ba don kai addini. Daga nan me ya faru? Sai na abuka ya gane eh lalle amru jalal, aka fito da su kaf, aka baro gawar. Wallahi aka zo sai da aka ga an dawo da su cikin musulunci da hujjoji. Qur'anin nan dai da ya ce gashi nan na bar muku ba za ku bace ba. Yanzu duk wannan magana da manzon Allah ya ta banza ce. Ah, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima, yace mi lan tadillu. Dan ya san zai wuce, kuma wallahi in ya wuce ba mai sake haɗuwa da shi, ya san da haka. Wani shaidani ya zo ya karanta hadisin annabi, ga duk duniya malamai sun yi sharhin hadisin tun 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 tuni, sai da aka zo daga baya sai a bata ma'ana tai. Wai duk wanda ya mafalki, duk wanda ya gana a mafalki sai ya gana a falke. Wawa, in ka ji mutum na faɗi irin wannan magana, mugun bakin dabba ne, bai san abin da yake ba a cikin addinin musulunci. To kowa zai ɗauki hadisi ya ga sharhin hadisin da malamai suka yi, har waɗanda kai Abul Fatah kace su ka yarda da su malamanka ne, su Imamul Gazali, na rantsi maka da Allah, su Imamun Nawawi, su Ibn Hajar, wallahi dukkan su ba su yi wannan fasara ba, sun faɗi yanda abun yake. To ka ce su ka yarda da su, kuma gashi ka saba musu duka kwata kwata. Mu ba san inda ka dafa ba, shedan kawai kake karɓar wahayi daga gare shi.
Ka tsara cewa wai ana iya haɗuwa da annabi. To wa taɓa haɗuwa da shi? Sai na Abubakar ya haɗu da shi shekara 2. Ga rikicin da sahabbai suka yi kai jama'a. Wani abun mamaki, wallahi lokacin da sai na Umar suka ce ma Sayyidina Abubakar a haɗa wannan Ƙur'ani, an kashe mahaddata. Ba da iya kakkace kan addinin mu ne ba, dunkule gashi zai rushe kakaf. Karanta Al'awasim min Alqawasim kaga abun mamaki. An kashe mahaddatan Alqur'ani wajen 70. Muna tsoron kada wannan Qur'ani ya ɓace, a haɗa shi wuri guda. Sai na Abubakar ya ce fau ba zai yi abin da manzon Allah bai yi ba. Kun ji ai, don Allah wannan rikici manya manyan sahabbai sun kai ta jayayya, cikin su ba wanda zaga ya ce na haɗu da annabi ya ce ayi kaza. Jama'a, sai Tijjani. Don Allah wannan akwai adalci a cikin wannan magana? Kuma ku ce mu yi shiru, eh? Ku bari a faɗi gaskiya, kowa ya ga addini, ku bar mutane su gane addinin su. Wallahi an yi jayayya da ƙyar sai na Abubakar ya yadda, sun ce wallahi alkhairi ne, sannan aka haɗa shi. Ko rikita rikita malam za ka yi ta gani kafin sai na Abubakar ya rasuwar sun kai ta yi hadda munaza'a tsakanin shi da sai na Umar tana da yawa wallahi malam, amma ba wanda ya ce ya haɗu da annabi, saboda su ba su da wani matsayi. Yanzu wanda ya adda matsayin haɗuwa da annabi shine Tijjani. Eh, Allah sarki. A'a, ai daga baya ne suka haɗu. Eh, shi ai ya ta faɗan haɗuwarsu da yawa ai.
Malam Ali kuma duk duniya shi kaɗai ya haɗuwa da manzon Allah.
Ko To kila ya fi kowa zama waliyi. Wallahi malam, ka matsa mutum ya kawo maka dalili, za ka ji hauka wajen badan ma wajen yin magana. Shi yasa sai da su ce kawai ana yi, mun yadda ana haɗuwa da annabi. Wanda ya ce ba haɗuwa, wani tsoho ma cewa yi, wanda ya ce ba a haɗuwa da annabi to ba a magana ta yi. Wallahi don ka san wannan al'amari haka kawai neman ɓatar da mutane ne. Mu ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Duk wanda ya karkata mana da addini sai mun dawo da shi ba ke iya abin da muka sani. Kaga wannan hankali kaɗai in kana da shi ka san ƙarya ne. Ikon Allah. Wai Aisha wannan boyar Allah, shekara 18 manzon Allah ya rasu ya batta, ko ɗakinta aka binne manzon Allah. Ita bata taɓa dai haɗuwa da shi ba don ba ta da matsayin haɗuwa da shi. Ikon Allah. Ga Fadima tana kuka manzon Allah zai rasu, yaga hankalinta ya tashi, ya kira ta ya ce zo, bayan na rasu da wata 6 zaki isko ni, ba zan dawo mu haɗu ba. Shikenan sai ai addini da rashin hankali da wauta, kuma wai a sa ka ciki kai wannan addini ka bi. To ka ce ma Allah mi gobe kiyama, gaya mana in ka shiga kabari abin za ka gaya wa Allah. Shi yasa muke taimakon ka, ka hita cikin wannan tahiya. Wallahi ba gaskiya bace, bata ce. Jama'a kun ji mun ƙara magana, ba mu ce ma kowa kafiri ba ko? Yawwa, ko mu zagi kowa ba, mu faɗi abin da mutum ya faɗi. In ba haka ba to ku kai mu kotu sai mu nuna wurin ko? Iya magana kenan. Ƙarya ne ka ce ba mu fahimta ba, ba mu fahimci mi ba. To zo.
Malam, ko ɗauko wancan littafin?
Eh?
Ko ɗauko wancan littafin?
A bari su ɗan ƙara matsa muna kaɗan. Eh. Saboda haka kowa riƙi gaskiya. Eh. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, don nan gashi kamar kuka ji malam ya ce wayar dal iman wa ta'a. Shi Allah ya ji da mi imani da kuma ta'a. Wa yaskhudul kufr wal ma'siya, kuma yana fushi da kyama, bai so, yana fushi da mi kafirci da sabon Allah, baya son su. Wala yardaha, bai yarda da su ba. Qala Allahu azza wa jalla, don gashi Allah da kanshi ya ce in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In In kuka kafirce, Allah ya wadatu daga barin ku. Me za ku yi mai? Duk duniya ku taru ku bar Allah, me za ku ƙara shi, me za ku rage shi? Wallahi babu. Wala yarda li ibadihi al-kufr, bai da bayan su yi kafirci ba. To don me zaka kafirci ka kafa mai hujja da kai kafirci gobe kiyama? Wa in tashkuru, in ku kuka gode mi yardahu mi, shikenan sai ya yarda ku. Kaga ya raba duk shi yayi kaya ne, amma ce ga wanda yake so, ga wanda bai so. Kai me naka a ciki? Yawa mun gane wannan gaba ƙarshen ta kenan. In akwai wani sauran sharhi, insha Allah ta'ala wani satin, saboda lokaci, sai mu karasa shi kafin shiga gaba ta gaba da izinin Allah. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Akan kiran mutum sayyid.
Na'am.
To sai ya kasance na Fatima ita abin da shugaban mata ne na aljanna ko? To mutane ko ce za Hausa za ta zo mai suna Fatima ko Fatima, sai ana ce mata sayyida, sayyida, ya wannan?
To shine muka ce wa'annan asali wa'annan laƙubban ba laƙubban ahlus sunna ba ne. Ita waccan an ce sayyidatu mi, kaga ahlul mi mata ayan aljanna ko? Kaga ba sayyida aka ce mata na duniya da ko ina da ko ina ba, an keɓance wannan ko kaga ba laifi ba ne. To ita wannan da aka ce mata haka gaskiya ne? Kaga na farko ƙarya ne. Na biyu kuma wannan laƙubba an jingina wa annabi ya ce a'a, kai kuma an jingina ma kai ma ka kore in kai ahlus sunna kake ko? Eh, ka ce as-sayyid huwa Allah. Ba haka manzo Allah ya ba? Tunda mabiyin annabi kake, in kana son shi haka zaka zama. An jingina mai an ce anta sayyiduna, yace as-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. Kai ma in wani ya ce ma ya sayyidi, ka ce as-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. In muka tsaya nan ba mu bi annabi ba, to sai me? Ya isa kawai. Na'am. Wa alaikum assalam. Imani da da'a. To akwai dangantaka mai ƙarfi, ko kuma in ce akwai dogon mi bambanci tsakanin al'iman da kuma mi at-ta'a. A taƙaice dai kaga yanzu aka zo aka ce imani wani abu ne a dunkule. To imani da mi? Tunda ana ta magana imani, imani, imani da Allah ake nufi. Shi ko imani da Allah ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abu na farko, ka fara yadda da akwai shi ko? Kaga ɗaya kenan. Inda za ka gane suna da bambanci da da'a, ka yadda akwai Allahu ɗin. Abu na biyu, ka yadda da shi kaɗai ne abun bauta. Abu na uku, ka yadda da shi kaɗai yake halitta, shi yake kashewa, shi yake raya, rububiyya shi kaɗai. Sannan ya keɓanta da sunayen shi da sifofinsa wanda babu mai irinsu. Wannan matakin wannan kenan. Imani da Allah ya ƙunshi wa'annan abu. Duk ka cire ɗaya, to imanin ka da Allah ya rushe. To mu zo akan ɗa'a. Ɗa'a kuma in ka imani da wa'annan sun tabbata, sai ka ci gaba da yin duk wa'annan abubuwan suka hukunta. Kaga kai ɗa'a, kai biyayya kenan. Ka gane ai? Kaga in ko baka yi ɗa'a ba, to ga ilimi ba aiki da shi, to gara ba kai ba yafi maka alkhairi. Eh, na'am.
Shin hadisi ne cewa idan ka mafarki da ka yi mafarki da manzo Allah ka gan shi, hadisi ne ko dai?
Hadisi ne.
Idan hadisi ne, to mafarkin da shi Yasi ya yi, da gaske ne wannan mafarki ko dai ya fi faɗi ne ya yi kurum dai ya rubuta jama'a?
Na farko dai wannan hadisi Ibn Hajar ya yi sharhinsa cewa duk wanda, wato wanda ya mafalki, wanda ya ganni a mafalki, da sannu zai ganni mi a falke. Ibn Hajar ya yi sharhin wannan hadisi, Imam Nawawi ya sharhin wannan hadisi, Imam Al-Ghazali ma haka wasu wani yana cikin faɗawa haira ko, amma wallahi shi ma ya sharhin wannan hadisi sabanin duk abin da suke nufi. Za mu zo sharhin wannan hadisin nan gaba kaɗan ko gaba, za mu je za mu ɗauko hadisin, kowa ya ji abin da malamai suka ce. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shi ba Inyasi ba ne, Tijjani ne da ya ce ya haɗu da annabi ya bashi salatin, har da ɗariƙan ma gaba ɗaya maholkinta aka yi shirkar Tijjaniya. Kuma a cikin wai don wauta, a cikin littafin Jawahirul Ma'ani ko ya ce duk wani abu.
Da ya saba Qur'ani da hadisi ko ji Tijjani ya ce ku watsar da shi. Wallahi ya faɗi haka a ciki. Wani malami ya ce to shikenan, Tijjaniya mun watsar da ita don ta saba Qur'ani da hadisi, kowa ya huta. Ya faɗa mana gaskiya, ya faɗa muku gaskiya kuma bayanai. In ko kun ƙiji, to ya dai gaya muku gaskiya. Duk abin saba Qur'ani da hadisi ku watsar ko. To Tijjaniya daga farko haka ta saba Qur'ani da hadisi, ku watsar da ita. Saboda ka ƙarya ne. Eh, cewa ya mafalki an bashi wani salati. Abinda Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, mun kammala muku addini, mun cika. Sai aka ce wai al-fatih lima ughliqa. Ka gane? Saboda haka ba gaskiya ba ne wannan mafarkin, ƙarya ce yayi kawai. Eh, na'am, bari ya gama.
Tambaya na gaba.
Na'am.
Ana ka ce ai bayani akan cewa babu kyau mutum ya karanta aya Alƙur'ani a wasu.
A ruku'i da sujada ba? Eh, manzon Allah ya hana. Eh, to kaga anan in ka zo sai ya bada zikirin da zaka yi. To in ka sujada da wannan zikirin da manzon Allah ce ka yi da karanta Alqur'ani, wanne ne yafi?
Ba da amsa.
Malam, annabi ya hana karatun Qur'ani a sujada, amma manzon Allah ya bada zikiri cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yace ayi a sujada. To kai in kai sujada da ka karanta Qur'ani da ka karanta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wanne yafi? To yanzu wannan sai mu ce kana nufin subhana rabbiyal a'la tafi Qur'ani? Ka gani, wauta ce, dabbanci ne kawai na Abul Fatahi. Eh, na'am.
Kamar ya dace mutum ya ɗauka rabbana atina hasana a cikin
Kwarai, sujada ba? Ka san me yasa ya halasta? Saboda ka ce Allahumma, amma bai halasta ka ce rabbana ati don aya ce. Amma da ka haɗa ƙara wani abu ko ka rage wani abu, shikenan ka karya wannan. Kwarai, na'am.
Malam, cikin tambayar da aka yi mafarkin Tijjani.
Eh. Eh.
Ba mafarki bane a kwazatan lama lama.
Eh, a Jawahirul Ma'ani, abun nan Tijjaniya mahulkinta aka yi, amma Salatul Fati wannan ya kazata aka karɓo ta ai. Shi yana magana akan Tijjaniyar gaba ɗaya. Ka gane bambancin?
Malam, ko Tijjaniyan kanta ya zakan ya bashi ya ce je tarbiyyanci duniya.
Eh, to akwai wasu abubuwa dai a ciki dai, amma asali kan Jawahirul Ma'ani za ka ga asali mafalki ne. Eh.
Malam, kuma akwai ka'ida fa na karanta Salatul Fati.
Eh.
Kan cewa idan dai ba an baka ita ba kai, wato an ka baka daga shehi wanda ya lakana maka da ita, wanda shi kuma aka lakana masa har zuwa can ga Tijjani ba. Kowa kan da babu ƙwallon da ake ce maka ta yi falalar Qur'ani 6,000 ko duk babu shi.
To kaji Kaji abun ma akwai kabilanci a ciki, wasu ne banda wasu. Ba za mu zo a kai, malam. Eh, yanzu mun gama, ba mu zagi kowa ba, kun ji aiko? Yawwa, wanda ya ƙarya mun ce yayi ƙarya. Ita ko ƙarya zuwa ake kotu a gani inda gaske ne ƙarya yayi ko ba ƙarya bace, ko ba haka ba? Amma ba mu zagi kowa ba, ko mu ce ba kowa kafiri ba. Eh, mun ji ko? Allah amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.